Hadith. Wani ya ce mu dinga faɗin sunan littafin saboda za su mallaka ne. Mukhtarul Hadith ake ce masa, amma asalin sunansa Mukhtarul Ahadith ne, hadisai ne da yawa. Wanda yake da shi shikenan. Za mu tashi hadisi na shida ne. Sai ce ayatul izzi wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhilli wa kabbirhu takbira. Allah ya ce ka faɗa ya ma'aikina sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi lam yattakhidh waladan, wanda bai riki ɗa a matsayin wanda zai kalla a matsayin kaza ba. Ko Allah shi bai da lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, babu wani wanda ya zama abokin tarayya a gare shi cikin mulkinsa. Ko law kana fihi ma alihatun la fasadata, da akwai allolinsu, akwai Allahn sama, akwai na ƙasa, da akwai na kudu, akwai na arewa, akwai na gabas, na yamma. To da akwai allolin wannan sanyi, Allah ya ce wallahi da sai sun lalace. Da sai Allah sama ya ce zan yi ruwa, ruwan ya tara mu. Na ƙasa ya ce wallahi na ba da ba da ka zubo mu, har yanzu bai bushe ba, kar ka zubo. Ga gari ma ce ta kaure ko ce wai da ka san inda zaka yi, ni na mashi za mu faɗo duka ne na ƙasa. To haka, to wannan yana nuna maka cewa kaɗaitar aiki ya tabbatar maka da cewa Allah ɗaya ne, ba yi da abokin tarayya cikin mulkinsa. In ya ce gabas za a kalla a sallah, babu wanda ya sai ce da shi dawo a kalli kudu, babu. In ya ga dama sai ya sa a haifi uwa, ko kuma uwa ta haifi ɗanta a dokar daji, tana tsakiyar tafiya za ta tafi ziyara, tana da ciki, sai cikin ya taho zai ta haihu, naƙuda ta tasar mata a wannan lokacin a dokar daji, ita kadai ta karkata ta je ta haife ɗan. Tana haihuwa kuma ya turo kura ta cinye uwar, babu ruwan Allah. Sai kuma ya kuro zaki, shi kuma ya zo ya ɗauki ɗan ya je rene shi, babu ruwan shi. Ni na ga wani abu da ya faru kwanakin nan a irin wanda suke tura na namun daji. Wallahi wata barewa ce ta zo gefen ruwa, tana tsaki da ita da yarta kankanuwa, tana tsakiyar shan ruwa, kawai sai kada ta biyo cikin ruwa a hankali a hankali. Kafin wannan barewar ta kula ina ta cin mata, tana daga kanta, ita kuma kada ta yi tsalle ta damƙe ta ta cikin ruwan da ita. Sai kankanuwar yarta ita kuma tana juya, sai ta ga kura ya sanyo kanta, sai ta ruga da gudu, tana gudu, tana gudu, can sai ta ƙarasa gaba, sai ga wani ƙaton zaki baƙi yana kwance, shi ma na shan ruwa. Tana zuwa ita je ta kwanta kusa da shi, yana miƙewa. Kaga shi nama ya zuwa gida ko? Wallahi yana miƙewa. Babban izinar da na kalla a ciki sosai, kurayen da suka zo za su kai mata hari, miƙewa ya kore su duka, ya zauna ya bar wannan yar barewa ta sha ruwa, ya kuma ja ta suka tafi dokar daji. Haka ya dinka yawo da ita, ana ta nunawa har sanda wannan barewa ta ɗan yi wayo, sai ya ja ta, sai kai ta can wani yankin barewoyi bareyi. Tana zuwa da ita can da kanta ya mata ishara da wallahi da bakinsa ya dinga tura ta, ya dinga tura ta ta tafi gurin ƴan uwanta. Wannan ƴar barewa ta koma ta tafi. Kai, in ba Allah ba, waye sai tsara wannan abu? Waye sai tsara wannan abu? A hankalce dai ba zai yiwu ba ko? To ni wannan abu na gani waqi'i ne, qat'iyyud dilala. Wallahi babu ruwan Allah. In ya ga dama kuma sai ya zo. Gashi nan waƙiyar da ta faru ko a nan Kano, an ɗauke ya, an ɗauke ƙanwa, an ɗauke kaza, kuma uwar ma an kashe, sai aka bar mijin gaba ɗaya. Babu ruwan Allah. Shi haka ya so a yi, ya rage wasu kuma hukunta sai hukunci ko kasu hukunci. Inna rabbaka labil mirsad. Zai tambaye ka in ka ƙi hukunci, zai tambaye ka da na baka ikon ka yin kayi. Za ka gaya wa Allah hujjar a kaza kaza. Babu ruwan Allah da wannan. Ba uwa ba uba, balantana wani wanda yake da sama da kai. Hukunci zai yi naka, ya rage naka. Da haka shi ba shi da wani abokin tarayya a cikin mulkinsa, balantana a ce za a je gurin wani ya kamun kafa. A'a, walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli Ba shi da wani bujibunci saboda ƙasƙanci. Mana ka jibance ni shine kamar misali mai shago da yake sai da kayan, yana provision. Kaga ai ƙasƙancin sa ne, raunin sa ne mai shagon da ba zai iya ba sai ya kawo yara su taya shi. Ai rauni ne. To shi Allah a cikin lamarin sa na kula da halittarsa bai da wannan ƙasƙancin. Shi shi kadai ko shi kulle yawmin huwa fi sha'an, kowane lokaci yana cikin sha'anin gudanar da kula da halittunsa ne, ba sassauta ko da yaushe. An ce Annabi Ibrahim ne yake tambaya Ubangiji, ka ce kullum fi kana cikin sha'anin, to Ubangiji, yanzu wannan halittun ya kake kula da su? Sai ce ɗauki kwai ka tsaya da shi. Sai ya ɗauki kwan kaza, sai ya tsaya kan dutse, ya ce dan nuna maka, idan ya nuna masa izza da kuma ƙarfin ikon mulkin Allah, kuma ya nuna masa haɗarin da ke ciki inda a ce halitta ne shi. Yana tsaye a shi Annabi Ibrahim da kwai a hannunsa, an ce saboda ya kula da shi ya tsaya iyanin guri, in dai ya sake gyangyaɗi ya riske shi, to komai zai iya faruwa da wannan kwan. Can Annabi Ibrahim ya tsayi wa tsawon lokaci, kawai sai gyangyaɗi kuma sai ya zo masa, sai kuma kwai kawai bai kula ba, sai kwan nan ya subuce. Kafin ya damƙe shi tuna ya je kas, sai tas ya fashi. Sai Allah ya ce to gyangyaɗi na riskata, yadda kaga wannan kwan yayi, to duk halittu haka za su tarwatsa, za su koma gidansu na asali. Sai ka san Allah Allah ne. Wallahi Allah mun gode. Na haka malam, duk wani abu da kake gani a gurin wani, kar ka sake ka kalle shi da ita, kalli Allah kawai, zai ma. Wallahi zai ma. Dan wanda ya samu nutsuwa da Allah, ba yi ba wani bakin ciki da damuwar kowa, saboda kai ka san Allah subhanahu wataala shi wa lam yakul lahu waliyyun min dhilli wa kabbirhu takbira, kai girmama shi girmama. An ce da karanta na ayan, ana so mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau uku. Annabi yake ce mana ibtagur rif'ata inda Allah, ku nemi ɗaukaka a gurin Allah. Tahallumu amman jahila alaik, kayi haƙuri ga duk wanda ya maka wauta, kayi haƙuri ka rabu da shi. Wa tu'ti man haramaka, ka ba wanda ya hana ka. Rawahu Adiyin an Abi Ibn Umar. Abghadul ibadi ila Allah, mafi kin bayi a gurin Allah, man kana thawbahu khairan min amalihi, wanda rigan ta kasance ta fi alkhairi fiye da aikinsa. Irin yadda mutane suke yi, suka ga mutum ya yi wanka ya goge kayansa fes, zai ruku a sallah, sai kaga kobarewa ake saboda kada karin guga ya karye. Allah za ka nuna shi ne baka dafa babu kai, ya samar da kai daga babu, asalin kirwa ne, ƙarshen ka mushe wanda za a turba da ƙarƙashin ƙasa. To ina kai ina nuna wannan izzar da baka da shi? Babu wanda ya zo duniyar nan da tufafi a jikinsa, tsirara kuwa tun a duniyar nan baka samu. To kuma wanda ya baka wannan shi zaka nuna izza? Kai bawa ne. To mutum ya dinga ji a ransa irin wannan kaskancin, ya dinga ji a ransa irin wannan kaskancin, ba zan ba kowa ba ne shi. Duk girman gidanka, ta bakin wani bawan Allah ya ce duk irin dukiyarka, duk bala'inka, baka saka ci rago 10 ba a rana ɗaya. In ka yanka rago 100 yanzu, dan gudun da za ku tsira maka a jikin rago ɗaya ne, kuma iyakacin da za ku tsira maka ko cinya guda baka saka cinye ba. Kai da kake da wannan raunin, kai da kake da wannan raunin, kuma duk girman gidanka, iya faɗin jikinka dan zaka ɗari katifa gadonka ba baka saka cika shi ba. Haka kuma duk girman in motocinka sun kai 100, ƙwaya ɗaya zaka hau, kuma iya kujerar nan ƙwaya ɗaya tak. Wannan talauta ka ya isa. To ka dinga jiwa kanka irin wannan. To ba maganar jin isa, ba maganar girman kai, ba maganar kai bawa ne, ba kowan kowa ba, kuma wanda ya mace ta haifa karewarsa. Ai raunin ya kai rauni ko Allah ya sa mu ƙarfin zuciyarmu. To ka ji ya ce wanda riga su kasance tun fa alkhairi, an takuna, nan guri an saka mana an takuna thiyabu thiyabul anbiya. Akwai hazafin da aka yi mana, an yi hazafin fi'ili, sannan sai aka yi isbatin hukuncinsa. An cire, ko da ke ne lokacin a gurguje, an cire fi'ilin a wayan kutu, wayan kutu yana ƙamatar an takuna thiyabuhu, rigan shi ta kasance thiyabal anbiya. Nan masu aka yi wani hazafi. Kai, annabi baligi ne sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya iya kai. Sai aka yi wani hazafi, aka share wani harafi, shine harafin da aka share mana, harfin tashbihi, kafin tashbihi ko Shine baya so rigan shi ta kasance kasiyawal anbiya, irin tufafin annaba. Su annaba rigar gwal ce da su, ana zuwa gun Allah turmusa ta za ta yi, za su yi a ƙasa. Wa amaluhu amal jabbarin, sai yake yin aiki irin aiki na kangararru wanda ba a lankwasa su. Kaga mutum mai mahaifinsa zai gaida mahaifi, zai ga yana miƙa masa hannu, magana a gatse gatse, yana gaya masa, tafiya dangas dangas kamar kiwon raƙumi haka. Allah dai shi kyauta. Abligu hajata man la yastati iblaga hajati. Annabi ce ku isar da buƙatar wanda bai da iko isar da buƙatarsa. Amman ablaga sultanan hajata man la yastati iblagaha, wanda ya kai wa wani basaraki buƙatar wanda ba shi da ikon ya kai wannan buƙatar tasa, sabbata Allah ta'ala qadamaihi ala sirat yawm al-qiyamati. To shi wannan mutumin Allah zai tabbatar da digadigansa akan sirati ran gobe kiyama, ba zai bari ya zame ba. Kafin wannan al'umma, idan mutum 1000 suka hau, mutum ɗaya ne zai tsira. Duk mutum 999 kowa wuta zai tafi. Siraɗin ana taka shi, kowa zai dinga zamiya, mutum ɗaya ne zai tsira. Amma wannan al'umma idan mutum 1000 suka hau, to duk mutum 100, mutum 10 za su tsallake. Eh, to da haka za a tsira. To da haka idan mutum, irin yadda mutanen mu suke, kana ɗan siyasa, ka taimaka wani, sai ka ce sai ya baka wani kamasho ko sai ya taimaka ka baka wani kuɗi, kuskure. Ba zai iya kai wannan ɗan siyasan da kake kusa da shi ba. Karɓi takardun ka je ka kai masa don Allah kawai. Wallahi tallahi wannan kafar taka ba ta zame ran gobe kiyama. Wannan aikin harkar siyasa da Allah ya sa mutane sun san me take ciki, musamman barandan siyasa, da sun fi kowa samun rahamar Allah a ciki, dan su ne suka fi kusanci da al'umma. Me wa yake da buƙatar kaza, wane yana buƙatar mai nau'i aiki kaza ko takardu kaza, karɓa ka je ka kai mar, kuma ka tsaya a yi din. To Annabi ya ce wanda ya wannan dun Allah, to Allah ba zai bari kafafuwansa su zame ba ranar gobe kiyama, zai tsira. Allahumma allimna ma yanfa'una wa nafa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.